Na kore shi, sai an kore shi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wane fa yana daga cikin al'umma na. Sai a ce, ai ya Rasulullahi, baka san abin da suka farar a bayan ka ba ne. To wannan alkausar ɗin, duk wanda ya sha sa zai zamto wato babu wani kishi kuma wanda zai ƙara samun shi har abada, saboda albarkacin wannan ruwa da ya sha. To wannan duka fifiko ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wasu daga cikin malamai kamar Maulan Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana faɗin cewa wannan alkautsar ɗin da Allah ya magana yana nufin Sayyidatuna Fadima ne, wato salamullahi alaiha. Sayyidatuna Fadima, wato idan ka kalle shi zai baka ma'ana, shi kalma in ka kalle shi da kyau zai baka cewa daga alkasratu ne, wato alkasratu yawa kenan a larabce. To cewa wato Allah ya basa Sayyidatuna Fadima, wanda yake gabaki ɗaya zurriyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbata ne ta a ƙarƙashinta. Ita wannan Sayyidatuna Fadima dai da muka santa mai daraja ɗin nan, mai fifiko, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wata rana ya riƙo hannunta yake tafe da ita. Yake tafe da ita sai ya ce, ala man Arafa hadhihi fa hiya Fadimatu bintu Muhammadin, wa man la ya'rifha fa hiya Fadimatu bintu Muhammadin. Cewa watan nan da kuka ganta, man arafaha faqad arafaha, duk wanda ya santa ya santa, wa man lam ya'rifha fa hiya Fadimatu bintu Muhammadin, wanda bai ko santa ba to ya sani cewa Fadima ce fa 'yar Muhammadu. Cewa wato yubgiduni ma abgadaha, ya ce duk wanda duk abin da ya fusata ni ya fusata Fadima, duk kuma wanda yake so na yake son Fadima to ni ya so. To sannan kuma ya ce mata ita da kuka ganta bid'atun minni ne, wata irin tsoka ce daga gare ni. To wannan duka wani abu ne wanda Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai kuma ba wani wanda ba shi ba. Sannan wa baqiyat ayatu, mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wanzu mustamirratan, mai ci gaba ce. A shi yasa malamai suke faɗa mana cewa wato duk ayoyi da mu'jizoza na sauran manzanni gabaki ɗaya sun zo, da suka zo kuma ba su dawwama ba, amma wanda ayoyinsa da mu'jizozinsa suka tabbata shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. A kuma shi mu'jizozinsa suna nan za su ci gaba da tabbata ila an yarisallahu al-arda wa man alaiha. A sannan kuma wa nasaha dinuhul adyana, addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo kuma sannan sai ya shafe dukkan wasu addinai wanda ba shi ne ba. Shine addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne muka ji Allah subhanahu wataala yana faɗa mana cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida Muhammadur rasulullah. Yake cewa wato Allah subhanahu wataala shine wanda ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da addinin gaskiya. Kai ka ce sauran addinai dukka wato ba addinai ba ne tunda dai Annabi Muhammadu ya zo. Shi wa qul ja'a al-haqqu ne wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa. Shi a duk lokacin da gaskiya ya zo to duk kuma ƙarya sai ya kekece. Wa izal haqqu wato ja'a zalal mira'u, a duk lokacin da kuma jayayya da wani gadardami duka sai ya gushe, sai ya kuma ɓace. Wannan duka alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam ne muka samu duk wata falala da muka samu, kuma addininsa shine addini. Shi yasa ma Allah yake faɗa mana cewa wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati, cewa duk wanda ya riƙi wani addinin musulunci a matsayin addini to falan yuqbala minhu, Allah ba zai anshi wannan addini daga gare sa ba, huwa fil akhirati min al-khasirin, shi yana daga cikin masu hasara wato a ranar lahira. To kuma babban hasara shine mutum ya tafi wajen Allah bayi da komai. Shine to wato ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine komai, in ka same shi ka samu komai. Yasa Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa mana cewa mawahibu rabbil arshi taha Muhammadun wa rahmatuhu wa huwa rahim fa akrima. Yake cewa dukkan wani baye-baye da baiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ubangijin al'arshi to shine Annabi Muhammad. Ashe in an baka Annabi an baka komai. Ɗan uwa, duk abin da mutum ya fi ka, ka yi ƙoƙari ka fi shi manzon Allah, ka fi shi son manzon Allah. Wallahi duk wanda ya fi ka son manzon Allah ya riga ya fi ka komai, ya fi ka daraja, ya fi ka arziki duniya da kiyama. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam soyayyarsa wato kyauta ce daga Allah, kamar yadda ka sani cewa wato imani ma kyauta ne daga Allah. Shi ruhin wannan addini shine soyayyan Allah da manzon Allah. Duk kuma abin da ba shi ba jasadi ne. Shi kuwa jasadi idan aka ce babu ruhi to babu wani labari. Wato kamar yadda ka sani in aka ce yau mutum babu ruhi a jikinsa, babu rai, to kowa burin shi ya je ya rufe sa ne saboda ma zai iya yin ma mutane wari. To son manzon Allah shine ruhin wannan addini. Saboda haka kowa ya san wani irin yanayi ne yake ciki a cikin shi, me tsakaninka da manzon Allah, wani irin gudunmawa ka ba wa manzon Allah.